أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 24 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, wanda shine ya zo daidai da 24 ga watan 6 miladiya ta 2022. Karatun littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Aljazairi. Yau insha Allah ta'ala muna fatan mu yi karatun jajiberin wannan littafin. Kenan daga wannan karatun muka yi sa'a karatu ɗaya rage mana mu gama shi. Za mu tashi almadatu saniya, muna magana akan hukunce-hukuncen bawa fi ahkamur raqiqi. Malai ce game da hukunce-hukuncen bawa akwai al'itku, akwai ‘yanta bawa. Ni magana a baya waye bawa, ta ya ake samo bayi, sannan hikimar musulunci wajen barin mutane da bayinsu, da hikimar da yasa ake ‘yanta bayi. Yau kuma malam zai karantar da mu yadda ake ‘yanta bawa a musulunci da hanyoyin da kuma ake bi a ‘yanta bawa. Al-itqu ya ce ta'arifuhu, abin da ake cewa itqu ‘yanta bawa shine tahrirul muluki, shine ka ‘yantar da wadda da yake ƙarƙashin mallakarka. Bawa ne kai ka mallake shi, yana ƙarƙashin kulawarka, komai na hidimominka shi yake maka, saboda ko dai ka siye shi da kuɗinka idan bawan wanne asali, ko kuma ka an je yaƙi da kai sai ka kamo shi a matsayin bawa, ko ka gaje shi a hannun mahaifinka, ko wani ɗauki bawa ya baka shi kyauta, da ana hibatul abdi, ana kyautan bawa. To malai ya ce sai ka yanta wuyayensa, ka ce ya tafi ya kama gabansa, yanzu ya zama ɗa. Wa takhlisu min riqil ubudiyya, ka kuɓutar da shi daga ƙangi na bauta, na hidima da da yake maka. Yanzu ya zama yana da yanci. Bawa a da ba zai sallar juma'a ba sai mai gidan shi ya yadda. Hakan nan idi sai mai gidan shi ya yadda. Hakan nan ba zai yi bulaguro ba sai mai gidan shi ya yadda. Idan ga gidan mai gidansa ga gidan iyayensa, yana gidan mai gidansa. Idan baban shi ya mutu, maman shi ta mutu, duk ba zai gaje su ba, saboda idan ya gaje su ai dukiyar ta ubangidansa ne. Shi bawa bai mallakar komai nashi, duk abin da ya mallaka na ubangidansa ne. To yasa aka ce ba zai yi gado ba, saboda a bar dukiyar yan wanshi su gada. Hukumuhu, malai ce meye matsayin, meye hukuncin yan tabawa a musulunci? Malai ce hukumul itqi an nadabu wal istihbab, an kwadaitar, an so, mustahabi ne ke ta ba dole dole wajibi idan baka kasa ba Allah, a'a mustahabi ne idan kai kana da lada, idan baka ko baka da wannan ladan. Allah na cewa fakku raqaba, ku yanta wuyayi, kenan ku cire mutane daga kangin hidima gare ku da bauta da suke muku zuwa su bauta wa Allah ubangijinsu. Wa qawlu sallallahu alaihi wa sallam, maiki sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man a'taqa raqabatan, dukkan mutumin da ya yanta wuyaye ƙwaya ɗai, mu'minatan mumina, kana da baiwa mace ko kana da baiwa namiji sai ka yanta shi ko ka yanta ta, ataqallahu bi kulli irbin minha irban minhu minan nari, Allah madaukin sarki zai kuɓutar da wannan yanta bawan da kai, Allah zai kuɓutar da kowace gaba ɗaya da ke jikinka. Idan aka ce irb shine mafsal na gabbai guda biyu, nan ɗinka ga gaba ɗaya, nan akwai inda wani kashi da kashi ya haɗu, nan ma haka. To kowace gaba guda ɗai da ke jikin wannan bawan da ka ‘yanta shi ya bar bauta ya zama mai ‘yanci yana rayuwa yadda yake so, Allah zai ‘yanta kai ma gabanka gaba daga wutar jahannama. Bawa yana da gabai 360, kai ma kana da gabai 360, to Allah zai ‘yanta gabanka daga wuta kamar yadda ka ‘yanta wannan bawan daga bauta.
Malamai suka ce idan bawan kuma mujadda anifa, mujadda wal atraf, bawa ne ya zama bai da dama, asalin shi dama bai da hannu, ko bawa ne gurgu, ko bawa ne makaho, to yanzu shikenan za a yanta iya inda yake da shi, sauran kuma a barka da abinka, wuta ta ƙona idan ka Allah laifin da zai ƙona ka a wuta. Malamai suka ce a'a, nan manzo Allah yana ba da misali ne na Allah madaukin sarki, irin karamcin da Allah zai maka idan ka bawansa karamci. Yadda ka cire wannan a cikin bauta, ai da yana gashin kangin yi maka hidima ne, shi zai ma wanki, shi zai ma dafa ma abinci, shi zai ma aikin gona, shi zai ma komai. Wannan kangin da ka tsamar da shi a ciki, Allah zai tsamar da kai daga kangin shiga wuta ne. Abin da ake nufi kenan. Da ko da wasu sassan jikinsa babu, Allah madaukin sarki zai yanta ka kamar da ka yanta shi daga wuta. Dukan gaban jikinka zai zama Allah ya yanta ka sai dai ka yanta wani bawa daga bauta. Hatta innahu la ya'tiqul yaddi bil yaddi. Manzo Allah ya ce kai, dan gaya maka abin ma filla filla, Allah zai yanta ka har akai matakin da zai yanta hannunka saboda ka yanta hannun wani daga bauta. Da haka yanzu hannun bawan nan za a yanta hannunka daga bauta. War rijlu bir rijli, hakan nan kafarsa za a yi, Allah zai yanta kafarka sanadiyan kafarsa da ka yanta. Wal farja bil farji, hakan Allah ya ce idan mace ce farjinta da kake da dama ka sadu da ita a kowane lokaci saboda baiwar ka ka dinga sadaka da ita, yanzu ka samu mata yanci da babu abin da zai hada ka da sai dai ka aure ta ko wani ya aure ta, to Allah kai ma zai yanta farjinka daga shiga wuta. Idan kana da baiwa, kana dama ka dinga tare ta a kowane lokaci. Ita baiwa ba a bata kwashi sa Mariya, manzala da baiwa mai suna Mariya, mamar Sayyidina Ibrahim. Da kana da dama ko da yaushe kawai ka dinga tarawa da ita, ita bata da girki, bata da kwana. Kai tana da wannan upper hand din, tana da wannan damar, saboda ita ba mai matar aure bace, ita mai hidima ce. To Allah zai yanta ka da wannan yancin da ka bata a rayuwarka. Hikmatuhu, to me hikimar shari'a wajen yin haka? Hikmatul itqi taklisul adami al ma'sum min darar riqi. Malace hikimar shine a kuɓutar da dan adam wanda yake katangagge daga ubangijinsa, daga cutar wadda bauta take masa. Yanzu idan kaga mutum yana gashin bautar wani, to shi wannan mutumin yanzu ba masum ba ne kenan, bai da wani kariya na yayi abin da yake so, sai abin da ubangidan shi yake so. Yana rayuwa ne bisa abubuwan da ubangidan shi ya tsara yake ƙauna yake so. To amma lokacin da aka ba shi yanci, zai tafi juma'a, zai tafi idi, zai yi aure, zai yi bulaguro, zai yi komai. To wannan da abin nan da baibayi da aka masa din gaba ɗaya zai kunci, zai sama yana da kariya tasa ne, ba kariyar wani ke kula da ita ba. Hatta yamliku nafsahu manafi'ahu, mala ya ce har zai kai matakin da zai mallaki kansa da kansa. Yanzu bai ƙarƙashin kulawar wani, bai ƙarƙashin bautar wani, bai ƙarƙashin command ɗin wani. Wa manafi'ahu, duk abin amfanin sa nashi ne. Amma fa idan kana bawa, duk abin da ka je kai dako, kai leburanci, kai kwadago ka samo, to na ubangidanka ne. Idan za mu tuna kissar Sayyidina Abubakar Siddiq da wani bawansa. Abubakar, ranan yunwa ta dami Sayyidina Abubakar a garin Madina. Yana so ya samu dan abin da zai ci. Sai ya ce wani bawansa, kai ka je ka yi dan yi kwadago mana ka samu abin da zan ci. Sai ya ce to. Ya tafi bai daɗe ba sai ga bawa ya dawo da abinci. Sayyidina Abubakar yana da wata ka'ida dan gudun kada ya ciyar da shi a haram. Yana da wannan ka'ida, baya su ci haram. Sai duk abin da bawa ya kawo sai ya tambaye shi, a ina ka samu? Ana je kasuwa ne na yi dako, na yi leburanci, na yi kaza, na yi kaza na samu. Sai ya karɓa ya ci. Sai ya san sosun kuɗin. Ranan Ubangiji ya kaddara sai na baka sai ya ci wannan abincin. Yunwa ta dame shi. Sai da ya ci abincin sai ya tuna ashe bai tambayi wannan bawan ba. Ga ya ci wani ɓangare, ga guntu ya rage. Sai ce, kai, na manta ban tambaye ka ba, a ina ka samu wannan abinci? Sai ce, wallahi a jahiliya, a da lokacin ana jahiliya, akwai wani mutumi da yake zuwa wajena nake masa bokanci, kuma ni bokancin ma dama ban iya ba, duk ƙarya ne abin kawai, dukake ne, eh, dukan drum ne kawai. Idan mutum ya zo wajen ka yi ma bayani, sai ka ci ayya, wannan matsala ce mai sauƙi yayi, shine kuma matsalar ka, ba damuwa, ka kawo kaza, ka kawo ka kaza, ka kawo aka yi ma lissafin ƙarya ne, ka kawo, ya je gidan shi ya farfesu da matar shi da dawa da safa shi da biredi, a guntukun da ka bayar na za a yaki kuma ya siyo kayan shayi. To ba kai soko ba Musa, ba kai soko ba kawai wani kai baka ce da iyalan kaji ba, kaka wani kaji bakwai, Ya ce a kawo bakwai, a nemi broilers, san samu ya zama gashin su ya cika sosai, suna da maiƙo ya zama masu nauyi. Eh, haka wani ya je wani malami yake gaya masa. Yace yanzu a samu kaji da kwalai. Ka san aikin yana son jini, a samu da kwalan kaji. Kuma kosassu haka. Eh, samu farare, yanzu a samu broilers, masha Allah. Shi malami yana so ci farfesu ne kawai. Eh. Kai baka ci da kwalai ba, wani ya ji ya ci da kwalai. To sai ya ce wallahi Abubakar kawai ƙarya na masa. Aka yi sa'a ya tambaye ni, dama Allah ya kaddara zaka samu abin. Kawai sai wannan mutumin da ya zo wannan bawan ya dan masa da dorido a lokacin jahiliya, kawai sai ya samu abin, kuma sai ya zo ya biya shi kuɗin aikin daga baya. A ya zama ya biya shi kuɗin aikin sai ya ƙi biya shi. To har dai musulunci ya zo aka rusa bokanci da tsafi da duba da waya, musulunci duk ya hana. To sai suka haɗu rana a kasuwar Madina. Sai ce yawwa, ina ku ina da nake binka tun a jahiliya? Ya ce gashi. Sai doka ya ba bawan Sayyidina Abubakar Siddiq. Shine ya siyo ma Sayyidina Abubakar abinci. Ya ce halla ba ga halla akbatani qabla an akulu, me yasa ba ga ba kafin na ci? Abubakar ya sa hannun shi a baki dinga kakaro amai, sai da ya amayar da abincin nan gaba ɗaya. Hankalin shi ya kwanta. Ya ce wallahi sai na Abubakar ban ga abin ma fa duk kawai da dorido ne fa. In dai kai yawan bakinka kawai shikenan. Eh, kai ya zaƙin baki sosai sai ka cutan mata wallahi. Kayan su ne ai naqisatu aqlin wadini. Naqisatu aqlin za su zo ne musu zaƙin baki kawai. Haba hajiya, aikin fa ƙarfin haka, haba. Ta sai da kayan ɗaki, ta sai da waye akan za a mata kishiya. Kuma sai ka gama cutanta da ƙarshe kuma a gama mata kishiyan. Sai ka kana cewa eh, wato kwantar da hankalinki, na hango dama haka zai faru. A matsalar yanzu abin da za a yi shine mu yi aikin da ba ta samu ciki ba, ko mu yi aikin da ba ta zauna a gidan ba, mu karkato da akalan mijin, mu aikato da kan mijin. Haka zai dinga yaudarar ta. Kwanan da ake ban labarin wata, ita aikin ta ta dinga yawo tana jan hankalin mutane, tana kai wani malami babban customer. Ashe wai kawai ashe wai yarjejeniya ne, percentage ne. Idan ta kai mutum aka gama kaman da gaske, in aka dawo sai ta zagaya daga baya ta karɓi kuɗinta. Wallahi shi haka ake yi. Jiya ne ma wata take ban labari a nan ofisi na a makaranta. Wallahi take ban labari, kaji kaji yadda ake yi. Wai sai daga baya suka gano matar ashe ba kitse da malamin. Da haka to shi bawa zai mori manafi'ahu, zai mori amfanin kansa da kansa an ya samu yanci. Wa takmul ahkamuhu, zai zama hukunce hukuncen shi a shari'a sun cika. Kenan yadda da idan bawa yayi laifi, idan bai taɓa yin aure ba ya zina, za mai bulala 50. To yanzu fa za a mai bulala 100 ne. An gane ai. Dan Allah yana cewa walahunna nisfu ma 'alal muhsanati min al'azab, suna da rabin abin da ake wa ƴaƴa na azaba. Da haka duk abin da bawa ya rabi ake masa, haka baiwa ma. To amma yanzu idan ya samu yanci, duk abin da yake cikakke da za a maka haka za a masa. Malai ce lakin ma'ani al-itqi, amma shi uban gidan fa kafin bawa ya yantu sai yayi niyyar yanta shi, saboda innamal a'malu binniyati. Na hawa laqad khallaitu, na yi tsallake fa ko yawa wa yatamakkan min at-tasarruf fi nafsihi, bawa ya zama yana da ikon ya dinga sarrafa kansa da kansa yadda yake so. Amma da za ka yi tafiya sai ka ba da umarni, sai ka nemi umarni wajen ubangidanka ya yadda. Za ka je juma'a sai ya yadda, idi sai ya yadda, komai sai ya yadda. Yanzu zama kana da yancin kanka da kanka. Wa manafi'uhu, amfanin kanka zaka iya wa kanka ala hasabi iradati wa ikhtiyari, irin yadda bawa ya zaba, irin abin da ya zaba kansa, irin yadda yake so. Zaka je ka samo kuɗinka, naka ne. Amma da idan ka samo kuɗi ko naira ɗaya ka ɓoye, ka ci haram. Dole duk abin da ka mallaka na ubangidanka ne. Anta malika li muluki li sayyidika, duk abin da ka mallaka da kai da dukiyarka duka ta ubangidanka ne. Da kai kawai dan wahala ne. Zaka je kai wahala sai a zo ana tsakura maka wani abu. Ahkamuhu, ahkamul itqi hiya, mala ya ce hukunce hukuncen yan tabawa su ne kamar haka. Na fari, yahsin al-itq bi lafzin sarihin, yanci na samuwa, yana yantuwa da lafazi qarara. Kamar yadda muka san a saki muna da lafazi qarara, akwai sarihul lafz, akwai kinayatul lafz. Akwai lafazi qarara, na sake ki, ba aure tsakanina da ke, in kin samu miji ki aure. Wannan dai ai saki ne ai. Amma sai ka ce ni da ke ina nan ina tunani akan aurenki, ko kuma sai ka ce mata in kika fita a bakacin aurenki, kuma sai ta fitan. An gane?
To kaga yanzu a nan Ibn Taymiyyah ya ce sai an tambaye ka. Idan kana nufin horo da tsoratarwa, matarka ce. Idan kuma kana nufin a'a da gaske ne saki ne, to saki ne. An gane ai. Ko kuma kuna faɗa da matar ka riƙe hannunta, ka sake ni, ka sake ni, ka sake, sai ka ce je ki an sake ki din. Sai a ce, sai ka ta ce yawwa na haɗa kayana, wayo ya sake, sai ya ce a'a me ya faru faɗa miki na riƙe ta, ta ce ka sake ni, ka sake ni, sai na ce je ki na sake ki din. Nufi na na sake hannunta. Eh na.
Kamar baiwa mace sai suka haihu da ubangidanta, da suka haihu da ubangidanta ɗan ma bawa ne kenan.
Eh mana.
Amma in ya yanta da ita kuma ba, kuma me matsayin ɗan nata?
To shi yaro a babin alkitabatu wat tadbir alwalad yatba ummuhu. A babin mudabbara in uban gida uban baiwa ya ce in na mutu kin zama ya, to ɗanta ma ya sun yanta tare. Amma idan har yanci uban gidan ya bata ɗanta sai mai gidan ya ƙara bashi yanci shi ma.
Ko da ya aure ta?
Ah, kace ya aure ko ya aure ta, ai ta haifi yaron a bauta ne ai. Eh mana, ana laka da lokacin da ta haife shi ne ya tuba aka basa abawayi.
Idan ya zama to mai gidan yana da magada ko ba, ita kuma ita ya ga ya ce ta.
Ita ummul walada yawa yanta ta yi? Aha.
Su yana da magada. Amma kuma sai ce mata idan ya mutu ya yanta ta.
Eh to za a duba idan
Aha, to ya magadan da suke da magan gidan kuma?
Idan yanzu ya ce idan na mutu uwa, in na mutu kin yantu, ɗanta zai bi uwar ne kawai. Amma a lokacin da ɗan zai bi uwar, da shi yaron da ita uwar sai an auna an ga ba su kai sulusu malu sayyid ba. Sai an ga ba su wuce ɗaya bisa ukun kuɗin uban gidan ba. Idan har sun wuce, misali ya bar miliyan, kwata-kwata abin da ya bari a duniya miliyan 2 ne. Ita kuma bai ita kaɗai ma kuɗin ta kai miliyan 2. Kaga ita kai ta ci sama da ɗaya bisa ukun dukiyar ai. Ko kuma aka lissafa da kuɗin baiwar da abin da ya bari cash duka gaba ɗaya miliyan 2 ne. Ita bai ta kaɗai ta ci miliyan 1. Kaga ta wuce ɗaya bisa ukun dukiyarsa ko? To sai a ce yanzu ke za a lissafa kuɗinki da ke da ɗanki ku koma ɗaya bisa uku. Sauran abin da ya rage idan magada sun mata karamci sai a ce to ana bin ku bashin 800,000, za ku je ku nema ku kawo, amma ku yaya ne.
To mana ya shi ɗan da aka ‘yanta uwar shi, sai uban ya ‘yantar da shi. In uban ya mutu zai ci gado tun da shi ‘yantacce ne?
A shi ai yanzu uban abin dan uban gidanta ne?
Eh.
Eh, ai yanzu ya kuma da ai.
Zai ci.
Ai shi ne ubansa dama ai. Shi ne ubansa dama ai. Ubansa ne ya zo a bawa saboda uwarsa, kuma yanzu ya ‘yanta shi, ai zai intisabi zuwa ga mahaifinsa, ubansa ne, yana da gadon shi sosai. Malai yake cewa ka annaka hurrun, kaman ka ce ka ‘yantu, na ‘yanta ka, aw atiqun, ko kuma ka kuɓuta, wuyayenka ya kubutu, aw harartuka, ko na ‘yanta ka, aw ataqtuka, ko na kuɓutar da wuyayenka, kama yahsilu bi kinayati lakin maniyatil itqi. Malai ce kamar yadda dai muka sani yana iya yiwuwa da kinaya, amma kinaya kamar yadda muka sani wannan ababin sarihi ya halatta, ka ‘yantu, ka kuɓuta, ka samu wuyayenka, wannan sarihi. To kamar kuma irin wannan ma kuma yana samuwa ta ɓangaren kinaya, amma ita kinaya sai ubangida ya fi yayi niyya. Mun gane? Kamar a saki, ko da baka yi niyya ba, in ka faɗi kalmar saki ai ba sai ka yi niyya ba. Na sake ki, faɗa kuke, kace na sake, sai kace ban yi niyya ba. Da manzo Allah ya ce abubuwa guda uku ba a wasa da su. Jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun. Wasan su gaske ne, gasken su ma gaske ne. Eh, da ba da aure, da yanta baiwa, da kuma saki. To a babin idan kai kinaya, kinan shagube ba ƙarara ba, sai zama da niyya, bawan ya yantu. Kamar ka ce laqad kallaitu sabiya shi, kai na kyala wuyayenka. Aw la sultana li alayka mathalan, ko kuma ka ce ai ni yau babu iko na a kanka. Ai dama da yana da iko a kansa ne saboda shi bawansa ne ba, yanzu sai ya ce ai ba ni da iko a kanka, babu iko na a kanka, to shikenan bawa ya yantu in har ubangidan yayi niyya ba. Amma idan bai yi niyya ba, ina na a matsayin shi na bawa. Na biyu, yasihu al-itqu mimman yasihu tasarrufu fil mali. Yanci na samuwa ne daga mutumin da ya halatta ya sarrafa dukiyarsa. Idan yanzu ni ya halatta in sarrafa dukiyata, to ya halatta in yanta bawana. Amma idan ni bai halatta in yanta dukiyata ba ma a shari'ance, to bai halatta kuma in yanta bawana ba. Bi an yakuna aqilan, dole mai yanta bawa ya zama mai hankali.
Banda kwarkwar, banda 19, banda sauna kira mini sha sha sha. Duk mutumin da ya zama kan ba lafiya sosai, kan ba area, kun gane ai, ba network, kan ba lafiya, amma ba magi ake cewa ko kan ba magi, to ba zai yanta bawa ba. Baligan, dole ya zamanto baligi, banda yaro. Rashidan, dole ya zamanto mutum ne wanda ya san me yake yi, banda wawa hakan nan, wani soko sakarai. Fala yasihu itbul majnun. Mahaukacin ya ce na yanta ka, kuma da bayan sai ne sai ce kai bawa na na yanta ka, sai bari haɗo kayana. A'a, ai mahaukaci ne, an ɗauki alƙalami a kansa, bai ma san ya faɗa ba. Bayan ya da hankalin sai ce na bawa na ce kayan tashi, ce bai sani ba. Wala sabi, hakan ne yaro ƙarami in ya gado bawa a wajen ubangidansa, ko aka siya mishi bawa da kuɗinsa, ya gado bawa a wajen babansa, ko aka siya masa bawa da kuɗin da ya gada, ko ya tara kuɗin shi ya siya bawa, ya halatta ya tara kuɗi ya siya bawa, amma ba zai iya yantawa ba. An gane? Saboda yanci kuɓutar da dukiya ne. Wala safe, hakan nan soko almahjur alaihi, wadda kotu ta katange dukiyarsa, tace ba zai yi aiki akan dukiyarsa ba, ba zai transaction ba, ba zai kashe ba, to wannan mutumin shi ma ko ya yanta bawa, yancin bai yi ba. Li adamu jawazi tasarrufati mil maliya, wayannan mutanen saboda musulunci bai ba su dama su sarrafa dukiyoyinsu ba. Bawa dukiya ne, ba shi yanci kamar ka ce miliyan 100 na ba da kyauta ne, miliyan 2 na ba da ta kyauta, miliyan 10 na ba da ta kyauta. Tunda a dukiya bai halatta sarrafa dukiya ba, to hakan nan ma bawa bai halatta yanta shi ba, dan kamar suna kuɓutar da dukiya ne. Na uku, idza kana raqiqu mamlukan li ithnain aw aksar, idan zama to shi bawan mallakan mutum biyu ne ko sama da haka. Mun ba da misali da ana iya hada kuɗi a siya bawa, ko kuma bawa ɗaya ne a wajen ubanku, gaje shi ku biyu. Fa ataqa ahadu shuraka nasibahu minhu quwima alaihi albaqi in kana musiran. Ni sai na yanta ɓangare na. Na ci dama inda kai muka gada, eh, inda kai muka siya, eh, na yanta ɓangare na, saura ɓangaren ka. To yanzu dole kai ɓangaren naka sai a mun kuɗi, a mun kuɗin sa. Kuma mun faɗi cewa za a ma kuɗi na adalci ne, a mun kuɗin sa sai na biya, sai in yanta shi duka idan ina da wadata fa. Wa utika al-abdu kullahu, sai a yanta bawan duka. Wa in kana mu'siran, idan kuma talaka ne, ba ni da kuɗin da ɓangaren sa ɗayan miliyan 2 ne, ban da miliyan 2. Dama mun haɗa mun siya a lokacin bawa yana 500,000, muka 250,000 muka siya, yanzu bawan ya kai miliyan 4. Ɓangare na miliyan 2 na ce na yanta shi, ɓangaren wancan abokin na miliyan 2, ban da miliyan 2. To yanzu ya za a yi? Utika minhu ma utika faqat. Yanzu ɓangaren bawan da ubangidansa ɗayan ya yanta shi shine yantu, ɗayan ɓangaren kenan bawa ne. To sai a duba 50-50 ne, eh, sai a to yau kai ɗa, gobe bawa, yau kai jibi kai ɗa, gata bawa, yau kai ɗa, gobe bawa. Haka zai dinga rayuwa. Yau ya fita ya ayyukan sa, ya nemi kuɗin sa, ya tara aljihunsa, nashi ne. Gobe abin da ya samu na ubangidansa wancan ne. Mun gane? Yawwa. Liqauli sallallahu alaihi wasallam.
Ranar da ya fito, ranar da ya ɓangaren shi ya samu mai kyau, ranar ɓangaren bauta ya samu wannan, kuma shi ubangidan zai iya
Bai da wannan ikon, bai da wannan ikon. Manzala na cewa man ataqa shirkan lahu fi abdin, duk wanda ya yanta ɓangaren sa a jikin bawa, fa kana ma'ahu ma yablughu thaman al-abd, kuma yana da kuɗin da zai kai ya biya bawan duka, shi wanda ya yanta rabin sa, quwima alaihi qimatul adli, sai a masa kima ta adalci. Wa udiya shuraka'uhu wa sasahum, abokanan tarayyarsa akan bawan sai ya biya su kuɗin su duka. Wa utika jami'ul abidi, sai yanta bawan duka. Wa illa utika minhu ma utika, in bai da kuɗin biya, iya ɓangaren sa ne yanta a jikin bawan. Mun gane? In bai da kuɗin biya, iya ɓangaren sa ne kawai zai. Idan 70% ne nashi, to bawa ya 70%. Idan 20% ne, bawa ya 20%. Haka ake zama a daɗin ayi lissafi. Sai a ce to yanzu kaso 20 ya yantu, eh, to shikenan. Kaso 100 ne bawa, eh, to shikenan. To yanzu kwana 5 kenan. Yau ya bawa yana free, kwana 4 yana bawa. Kun gane sanan? Yawwa. Na huɗu, man allaka itqul abdi ala shartin, duk wanda ya rata yadda sharaɗin ‘yantuwar bawansa kan ya rataya a ‘yancin bawansa kan wani sharaɗi. Kai da muka san muna da atlaqu bi sharɗi, saki idan ya cika wani sharaɗi. Sai ka ce matarka idan kika fita kin saku, da niyya kuma ta saku, tana fita ta saku saki ɗaya. Idan babana ya dawo a bulaguro kin saku. Tana babanka yana dawowa ta saku.
Sai dai idan Allahumma illa kafin babanka ya dawo in ka janye shi kenan. Kana da dama haka. Ce ki amaryan nan ba kya jin magana ko? Wallahi ran da uwar gidana mutuniyar Allah ɗin nan ta dawo. Ai yanzu ba zan kore ki ne saboda ba da wata matar da za ta na zuba mun ruwa a buta. Tana ta Allah tana dawowa kin saku kawai sai ta Allah ta dawo. Ka sa mata akwai ta Allah ga shi dan ai. Eh, akwai ta matar da ko shi dan tana wani abin tsaya zai iya kalle ta. Dan ya san ababin shedanci shi ma almajiri ne. Allah malam. Kai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kafin Ramadan wata da muka yi wani case da ita, wallahi alazim ko shi dan sai ya zama dan kallo akan ta. Allah malam. Ka san me faru? Mata ce mijinta ya ƙara mata kishiya. Da ya ƙara mata kishiya, da kanta take ce min wallahi mijin yana musu adalci. Iya adalci. Gidansu ma daban-daban. In ya taso da safe zai zo ya gaishe da wannan bai kwana a gidanta ba, da yamma zai zo ya gaishe ku, ya sallame ki, ya tafi can. A rana dai kullum zai zo sau biyu. Safe ya duba ku, yamma ya zo ya duba ku. Yana da adalci, iya adalci. Tace kuma duk abin da ya tashi daidai yake siya. Amarya ba ta taɓa samun ciki ba, sai Allah ya bata ciki. To ka san abinka da mutum L bai iya ba, bai taɓa yi ba. Za ga akwai abin tausayawa, amai ne, yawu ne, amai ne, rashin lafiya kaza. Allah sarki bawan Allah sai zama idan ya zo da yamma ya je in ba a gidan amarya zai kwana ba, in ya zo gidan uwar gidan ya fi sallan magariba ko isha haka sai dan ƙara komawa can. Idan dai ba ta kulawa haka nan na musamman, an gane ai, saboda abinka da mutum yalle bai taɓa yi ba. To wannan abin sai fara damun uwar gidan. Sai dai ganin yanzu ya fi karkatuwa zuwa ga amaryar, kuma duk da fa ta san da kan take ce mun tace wallahi malam ni ma lokacin da samu cikin fari ya mun wannan wahalar. Akwai ta tsinanniyar ƙawarta sai ta bata labari, ce kina nan za a ƙwace miki miji? Ai akwai wani malami na san shi a unguwar mu, mu je in kai ki wajen shi. Ta ce a'a ina gudun kada in je rasa imani na kaza kaza. Ta yaudare ta yaudare ta da ta ja hankalinta da suka je. Da suka je sai malamin ya ce me kuke so a yi? Sai ita shegiyar kawar ta ce duk abin da kai malam yayi. Ta ce in kun yadda zan kashe ta in kashe ɗan cikin nata. Wallahi audio ta min da na sawa mata a makaranta suka ji wallahi da suka yi kuka. Audiyon matar ta ce zan in kina so a kashe ta a kashe ɗan cikin nata. Nawa kuɗin aiki? Ya ce 20,000. Imagine akan 20,000 ya ba su ma, ya ce to su dawo jibi su karɓi maganin sai su zo da kuɗin. Jibin ita ƙawar ba ta da aure fa, ta zo wannan gidan ƙawarta ta mai aure, ta ce ba ta da 20,000 ita warƙawar don kawai ta tsorata don ta ji abin imanin ta kamar zai raurawa. Ta ce ba ta da kuɗin. Ita wannan shegiyar ƙawar ta je ta biya kuɗin ta karɓo maganin. Da ta kawo ta ce kin ga wance gaskiya ni ba zan iya wannan abin ba, ina gudun haɗuwa da Allah. Ta ce gafara aiki akwai haɗuwa da Allah ne, ki aiki kawai ma da Allah a barki da mijinki. Maganin za a dafa ne a kawai ita waccan mata a matsayin abinci. Ita wannan ƙawar ta shiga kicin ta dafa abincin, ta zuba maganin, ta zuba a kwano, ta kai wa amaryar. Boss ba? Allah sarki ta amarya tana kwance tana laule, ta ce ayya ta bayar da abinci a kawun, ta ce wallahi fa, ta ce Allah sarki Allah dama na dafa ma na kasa ci. Ta ci abincin. Kuma bokan ya gaya musu ran da ta ci wannan abincin ta fita a zuciyar mijinki na har abada. Wallahi daga nan da daddare cikin ta fara ciwo, aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Kwanan ta 3 a asibiti, iyayenta ne suke jinya, mijin ko zuwa bai yi ba. Kaga boka ya aiki. Ana mura ya ce yana zuwa, zai zo shi, yana da aiki a ofis, yana zuwa ne. Wallahi har yarinyar kwana 3 cikin nan ya bare. Suka marwaya suka ce cikin ya bare, ya ce to ai shikenan. Iyayenta suka ɗauke da suka maida ta gida hannun iyayenta. Da aka ta ni iyayen bai zo ya duba ta ba wallahi. Aka yi zuwa kwanan ta 3 a gida, jikin ya sake rikicewa, aka maida ta asibiti, kwanan ta 4 a asibiti, ko 3 ne ko 4 ne, wallahi ta mutu. Da ta mutu mijin ya kasa zuwa ya ta'aziyya. Yanzu dan Allah wannan arniyar ka gaya mun, wannan arniyar shi ma ba sai dai zama dan kallo ba. Wani tana tambaya na yanzu to ta ya za ta tuba? Na ce kina kallo ta dafa? Kina kallo ta zuba magani? Kina kallo ta ɗauka ta kai? Ita matan ya ta dinga sintiri a asibitin fa wai saboda wai ko Allah zai dan yafe mata.
As-sukutu rida, kai shiru ai yadda ne. Yanzu wannan ko shi dan idan kallo ne. To idan aka yanta bawa da sharadi, in sharadi ya cika, bawa ya yantu. To haka a babin aure ma, idan ka sa wani sharadi, idan ka ce matata ta Allah nan ta dawo, ke ta shedan zaki fita, ta Allah tana dawowa in dai baka janye kamun ta dawo ba, in dai ta dawo shikenan, ta shedan ta fita. Mun gane? Eh fa. To malaki cewa mana allaka itqul abdi, wanda ya rata yadda yanta bawansa ala shartin, kan wani sharadi, utika minhu inda wujuri sharɗi, kawai daga sharadin ya tabbata bawan ya yantu. Wa illa fala, in sharadin bai cika ba, bawan yana nan a bawa. Faman qala, idan ubangida ya ce bawansa anta hurrun in waladat imra'ati waladan, utika minhu sa'ata wiladatiha. Idan har baba mutum ne matan shi tana da ciki kuma yana da bawa, sai ya ce wa bawansa idan matata ta haifi ɗa namiji, dan duk mata take haifa, ran da Allah ya ban ɗa namiji saboda murna kai kuma ka ‘yantu, daga matar ta haifu yaro ya faɗo ya aka duba namiji ne, shikenan bawa ya tsalle. Amma da tana naƙuda sai ce kai bawa Allah, bawa ya jiya, bawa ya duƙufa, Allahumma Allahumma namiji, Allahumma namiji, sai ce kai na janye. Wallahi tana haifa ta haifa namiji ma shikenan kana na bawa, sai ka je ka tsako ganyen maina na wanka, kai bawa ne. Na biyar, man kana lahu abdu fa ataqa ba'dahu utika alayhi baqi, wanda yake da bawa idan ya yanta ɗaya ɓangaren sa, to ɓangaren ɗayan za a yanta masa kenan, sai a bashi da abin nan, sai a taimaka mai yanta. Li ummi qawli sallallahu alaihi wasallam, nabi na cewa man ataqa shirkan lahu fi abdi, kusa abin da muke a sama, wanda ya yanta ɓangaren sa a jikin bawa, to ɗau abokanan tare sa kan bawan su masa kima ta adalci na gunta abin da ya rage, sai yanta bawan duka. Wa qawli manzo Allah ya ce man ataqa shiqsan lahu fi mamlukin fihi min malihi, duka wanda ya yanta wani ɓangaren sa a jikin bawansa da yake da dukiya a kai, to a masa kima ta adalci a ya biya yanta bawan duka. Na shida, man ataqa abdan lahu aw abidan fi maradihi, wanda ya yanta bawa ko bayinsa a lokacin yana cikin jinya, alladhi ya mutu, wanda daga wannan jinyar ya mutu, ya atiqu min al-abid al-qadr alladhi yattasi'u lahu thulus, iya abin da za ya ɗauka a jikin bawan shine 1/3. Kamar na ansa wannan ma ɗazu ko a tambaye da kanku. Idan bawan aka auna sai aka ga bawan bai gaza 1/3 ba, bai wuce 1/3 ba, shikenan sai a ce bawa tafi. Amma Imam Malik ya ce idan bawan kuɗin bawan ya wuce 1/3, ya ce ba zai maida shi cikin bauta ba. An gane? Sai bawan a ce to kai kuɗinka 800,000 ne, babanmu kuma abin da ya yanta 1/3 kaga miliyan 1, da haka yanzu ya kamata za ka kawo mana 200,000. Da haka yanzu bawa sai ya tafi, ɗa ne a matsayin ɗa zai tafi ya je ya nemo 200,000 ya kawo, shikenan bashi kawai cikwatan kuɗin yancinsa ne biya. In kuma ya kai 1/3 shikenan. Malaci idh hadha ashbahu bil wasiya, saboda wannan abin da ya faɗa yayi kawai ya fi kama da wasiya. Wal wasiyatu la tajuzu fi akthar min as-sulus, wasiya kuma ba a so ta wuce 1/3. Hadisin Sa'ad ko wa thulus wa sulusu kasir au kabir. At-tadbir mudabbara, ina yana mudabbari ba ko shi mukatab ne. At-tadbir shine ka cewa bawanka in na mutu ka zama ɗa. Shi kuma saboda za ga ubangida ba yi da dukiya, bai da arzikin da zai iya siyan wani bawa, kuma yana so ya samu ladan yanta bawa, to sai ya ce bawansa in na mutu dama ni kake wa hidima, idan na mutu hidimar ta ai dama ta kare a kanka ko, to na yanta ka zama ɗa, ba za a gaje ka ba. Shi a tadbir almudabbara. A tadbir ta'liqu itqul mamluki ala mauti malikihi. Mudabbara shine ka alakanta yantuwar bawanka bisa mutuwarka. Bayan ya kula sayyid li abdihi, kaman ubangida ya ce wa bawansa anta hurrun ba'da mauti, ni kai ɗana ne bayan mutuwata. Fa idza mata sayyidu utiqal abdu, daga ubangida yana mutuwa bawan ya antu. To yanzu a ina ake samun bayan da muke ji cewa a gidan sarakuna akwai bayi ne? Eh? A Dai kai ai sha'ani dai. Eh? Kai dai kai shiru ba? Akwai wani sarki da aka gaya mun 15 yake da. Mata. Eh, ba a samu kuma namiji. Abun mamaki, ba a samun bawa namiji. Ya sai to ya sai mata ne? Eh, bayin mata, mata, mata. Ƴaƴan mata, ƴaƴan mata.
Kwanakin baya BBC suna cewa ba inda ake da bayi yanzu sai ko Nijar ne. Akwai wani sassan wani Nijar suna da bayi.
Kai dai ka shiru dai ba. Eh, in za ka shiga gidan sarakuna za ka sha mamaki. Haba. Allah dai ya rufa mana asiri kawai. Hukuncin mudabbara a musulunci, hukumar tadbirul jawaz. Malai ce tadbir, ka ce idan bawa na na mutu ka zama ɗa, ya halatta. Illa idza kana sayyid la yamliku ghairu man arada tadbiru, sai dai idan ubangidan ya zama bayi da wani a duniya in banda wannan bawan da ya ce in ya mutu ya zama ɗa. Anan ana da voting. Eh, idza kana sai la yamliku ghairu man arada tadbirihi, idan ubangidan bai mallaki wani bawan ba a duniya sai shi wannan ƙwaya ɗayan, kuma ya ce idan ya mutu ya zama ɗa, kuma yana da wanda za su gaje shi, shi uban, to ya zai ba su empty? Limaro Shekhan an Jabir, Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, anna rajulan ataqa mamlukan an duburin minhu fahtaja. Wani mutumi ya ce wa bawansa idan na mutu ka zama ɗa, kuma sai ya zama ubangidan nashi ya masa wani alƙawarin ko ba zai iya siyar da shi ba, kuma ya shiga cikin talauci, yana da matsatsin, yana da cikin matsanancin buƙata. Ka gane? Yanzu ka ga abin da ya rage kawai shine je fara roko, yana cikin buƙata matuƙa da gaske. Fa qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man yashtarihi minni. Manzala sai ce wannan ne bawan da aka ce in an mutu ya zama ɗa? Eh. Annabi sai kada masa ƙararrawa ya ce waye zai siye shi a hannuna? Manzala ya kada mai ƙararrawa, waye zai siye shi a hannuna? Fa ba'ahu min Nu'aym bin Abdullah. Manzala sai da shi ga Nu'aym bin Abdullah bi 800 dirham, dirhami 800. Fa dafa'aha ilayhi, manzala sai ya ɗauki wannan kuɗin ya ba wa ubangidansa, wa qala, ya ce anta ahwaju min. Manzala ya ce kai ka fi buƙatan a taimake ka sama da shi bawan, wanda shi ka bar shi ya ci gaba da bauta, kai ka fita a ƙangin talauci. Ya kana cikin talauci kamar za ka yi roƙo, kuma shi ka ce in ya to kafin ka mutu kuma aka san me zai faru, wani hali za ka samu kanka a ciki bayan dukiyar ka ce da kake da iko a kanta, kana dama ka janye abin da kai dama niyya ne kuma ka fasa, lokacin shi bai yi ba. Annabi ya rusa ta leƙo ta kuma eh fa.
Bawan yana nan a zaman bawa.
Eh, ba wani mai zama. Hikmatuhu, hikimar da yasa ake mudabbara, hikmatu tadbir al-irfaq bil muslim. Malai ce hikimar cewa idan bawa na na mutu ka zama da shine sassautawa, tausaya musulmai. Faqad yakun muslimu lahu al-abdu, yakan yi wa musulmi yana da bawa, wa yuraghabu fi tahariri, kuma yana kwaɗayin yaga ya samu ladan yan tabawa, kuma bawan nashi ƙwaya ɗaya ne, kuma yana kwaɗayin yaga yan tabawa, kuma shi kaɗai yake masa hidima. Wa yajid nafsahu mudarran ila khidmatihi wa mu'anasatihi, kuma ya zama yana kwadaituwa, yana da buƙatuwa matuƙa na wannan bawan ya masa hidima, ya kuma dinga yi masa ayyuka na wahala wanda shi ubangidan ba zai iya ba. Fa yudabbirhu, sai shi in na mutu ka zama ɗa. Mun gane san in na mutu ka zama ɗa. Kaga yanzu ai idan na mutu ba wata wahala da za a mun ai. Fa yanalu ajrul itqi, sai ya samu ladan yan tabawa, wa lam yafqad manfa'atahu zaman hayati, kuma bawan ya masa hidima a lokacin da yake rayuwa. Ya zama yana rayuwa, ya masa hidima, ya mutu, ya samu ladan yan tabawa. Kaga shi kenan ya firi daga aljanna. Tsuntsaye biyu da dutse guda. Ahkamuhu, hukunce hukuncen mudabbara. Ahkamu tadbir hiya, malai ce hukunce hukuncen cewa in na mutu ka zama ɗa su ne kamar haka. An yakuna tadbir bi lafzin, dole wannan mudabbara da zaka bawa ya zama da lafazi. Yanzu zaka na jin karatun wani iri ba dan ba bayin ne ba. Ko akwai bawa nan? In akwai bayin ma ba samun maza dai kuma dai. Akwai da ya ce min yau yana da kuɗi wallahi zai je Nijar ya siyo galla gallan bayi mata guda huɗu. A Nijar din ma mata ake samu. Ba samun maza. Allah ma da sadu.
A Nijar ma mata ne.
Ake samun su.
Eh fa. Matan shi huɗu, ya ce in yana da kuɗi zai je ya siyo wasu guda huɗu bayi. Ya jera takwas. Flat. Fa. Kaga matanka huɗu, bayinka huɗu, duka mata. Ba lahiya lahiya ba. Wani yana magana ya ce tabbi. To mata biyu ma ake kariya da su ne. Ko su ma haihuwa za su yi. A zamanin yanzu ai ba sai an ce mutum kar ya je bayi. Shinkafa kaɗai za ta mar bayani. Allah. Matanka takwas, yaranka 80. Wallahi dai ka je biyu a yanka ma gona.
Wani ya abu ne.
Eh, gaskiya dai gona. Wallahi ka je ka zuba su a gona kawai. Kowa ya sunkuya ta kartan ƙasa. Sun abin da za su ci. Allah ka mana sauƙi. Ya Allah, Allah ka mana sauƙi. Wallahi mutane suna cikin wani hali da Allah ne kadai zai iya cire su. Wallahi tallahi. Malam, ba za ka san mutane suna cikin wani ba sai idan Allah ya sa kana fagen da'awa. Idan wani ya zo ya gaya maka yadda yake ciki ko ta gaya ma yadda yake ciki, sai ka ji kaman ka fashi da kuka. Wallahi tallahi. Allah ka al'umma sauƙi. Wallahi ga abincin yayi tsada, ga mutane ba sa samun kuɗi. Allah ka mana sauƙi. Anta ala dubrin minni. Idan mai gida, uban gida na ya ce kai kana baya daga gare ni, kenan daga lokacin da na ba da baya kai ka yantu. Da haka abin da zai hana ka samun yanci shine in ban ba da baya ba, kenan ban mutu ba. Aw qad dabbartuka, ko na maida ka wadda zai yantu bayan mutuwata. Aw in mutu fa anta hurun, ko kuma ina mutuwa ka zama ɗa. Wani hawi zalik malishi ne makamantan lafuzza dai haka. Na biyu, ya tibul mudabbar ba'da al-maut min thulusul mal. Ana yanta mudabbari ne a cikin dukiyar da bata wuce 1/3 ba. Ko da ubangida ya ce ina mutu ka zama ɗa, to sai an duba idan bai wuce 1/3 ba sai a ce kama gaban shi. Fa in tasalahu thulusu, idan har 1/3 ya wadatar, utika, shikenan sai a yanta shi. In kuɗin bawon bai wuce 1/3 dukiyar ubangidan ba, ko sai a yanta shi. Misali, mai gida ne ya bar kayan shago da gidaje da waye, sai da bawan shi, sai aka yi gaba ɗaya totalin kuɗin 3 million. Bawan shi kaɗai kuɗin shi 1 million. Kaga bawan ai 1 total ba? To sai a ce bawa ya tafiyarsa. Wa illa utika minhu bi qadrihi. Idan kuma ya gagara, bawan bai ya wuce 1/3, sai a yanta, a cire iya kuɗin gwargwadon abin da uban 1/3 ubangidan ya bayar, sauran sai a bi shi bashi a ce ya kawo ya zama ɗa. Hadha madhhabul jumhur. Malai ce wannan shine mazhabin jumhurin malamai min as-sahabati wat tabi'in wal a'imma. Daga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma tabi'ai da kuma a'immatul madhahib, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik. Da annahu tabarra'a kal ay law anna tabarru'un kal wasiyya. Malai ce dan wannan kuɓutar wanda yake yi kaman wasiya yake. Wal wasiyatu la tajuzu fi akthar min as-sulus. Idan kuma wasiya ba a wuce 1/3 akan ta. Eh, manzo Allah ya ce as-sulusu was-sulusu kasir, na yadda dai, amma 1/3 ma fa da yawa. Na uku, in allaka tadbiru ala shartin jaza. Idan ubangida ya alakanta in na mutu ka zama ɗa da wani sharaɗi, hakan ma ya halatta. Fa in wujida sharɗu dabbara, idan sharaɗin ya yiwu bawan ya yantu, wa illa fala, in sharaɗin bai cika ba to bai yantu ba. Manzo Allah na cewa al-mu'minuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Falau qala, in yanzu a ce ubangida ya ce in mittu min maradi haza fa anta hur, idan a wannan jinyar tawa da na kwanta na mutu ka yantu. Wa mata taharran, sai ubangidan kuma ya tashi ya warke, ya warke, mota ta bige shi ya mutu, to ba wannan bawa ne. Wa in lam yamut fala yataharrar, idan ubangidan bai mutu ba ya tashi ya warke, to ba wannan bawa ne. In ya tashi ya warke siral, bawa ya dabauta. A wannan jinyar bai mutu ba. Ka san mutane suna da son wa Allah wayo ai. Suna son Allah wayo. Lokacin da mutum bai da lafiya sai ce in na warke zan yi wasiya, zan gina masallaci. In ya warke sai ya ce a. Ibn Baz ya bayar labarin wani mutum a cikin Fatawa Mutafarriqa, a majmu fatawarsa. Mutumin yana gadon asibiti, mai bala'in kuɗi ne a Jidda, ranga-ranga kan ba zai tashi ba. Ya kira yayin shi, Ya kurubin riyal, miliyoyin riyal. Ya ce a ja ne fili a siya yanzu yanzu a fara ginawa. Zai wa Allah wayo. An fara gini har ya zo linta sai ji ya warke. Aka sallame shi asibiti, ya ce yara, ya labarin wannan ginin? Aka ce ai baba an ma je linta ka ta fara masallaci. Nawa ya rage? Aka ce riyal miliyan kaza ya rage. Ai ba a ma ci rabi ba. Ya ce a da masa da kuɗin, ya fasa. Ana dawo da kuɗin washe gari kuma ya mutu. Wallahi babba fa. Wayo da zai wa Allah yi. Wayo zai wa Allah. Idan Allah bai baka zuciya mai kyau ba, ai ba za ka iya kai aikin addini da shi ba ai. Za ka na gani kuɗin kamar zai ƙare. Ina jin kwanakin baya nake jin wani short bidiyon wani malami. Ya ce akwai mutumi da suka yi wa'azin irin zakka, rashin cire zakka nan, ashe mutumin speaker ta kai mai labarin, ta kai mai karatun gidan shi. Sai ya turo ɗan shi ya ce a zo a kira masa malamin. Za ka kira malamin, ya ce wallahi da suka fara lissafin kuɗin mutumin, bayan mutum ya ce ashe wallahi kaga zakkan nan ne akwai nauyi, akwai wahala cire zakka, ka tara kuɗi ka zo ka ɗauka ka ba wasu ɗin, akwai wahala. Amma dai ni shekara kusan 20 dai ban cire ba, amma dai a lissafa. Ya ce da ya fara lissafa musu kadorinsa, da aka zauna tun ƙarfe 9n dare, wallahi ya ce ba su ba sai washe gari ƙarfe 9 na safe. 12 hours. Awa 12. Ya ce da aka zo zakkar kaɗai, sai da aka samu kuɗin da za a cire zakka, da aka samu miliyan 40 da kusan takwas. Ka lissafa yana da miliyan nawa kenan? Kai wannan kuɗin ka ce 1 bisa 40 ne, miliyan 48. To ka lissafa miliyan 48 takwas so 39. Kacal. Yana da 39, ɗaya aka ɗauka za a ba Allah. Ya ce nawa kuɗin? Aka ce miliyan 48 ya kama. Ce to, wannan kuɗin duka a cire a ba talaka shine haƙƙin Allah? Aka ce eh. Ce ku ɗauki miliyan 8 ɗin kan 40 a maida ta account. Ya ce mu je in muka je lahira a gama da Allah a can. Wallahi ba zai iya bayarwa ba. Ya ce wallahi ba zan iya ɗaukan miliyan 40 in ba talaka. Ya ce wallahi ba zan iya ba. Aka yi lahiran a gama a can. Takwas ɗin dai itan ma dai ba su. Wala malamin ya ce lokacin da yake lissafin kuɗi, ya ce shi karan kansa ya wa kanshi lissafin miliyan 10. Ya ce shi kadai ya san ya kamata an gama 48 kan shi aikin aƙalla zakara ya cancanta a bashi nawa? Ai ala wal amilu alaiha ne yayi. Ya ce shi kadai yana haran a bashi 10, ya ce an ce a ɗauki takwas a raba talakawa. Malamin ya za ba shi takwas shi kadai? Wallahi mutumin ne ya ce haka suka caza shi, suka caza shi. Ya ce wallahi malam ba zan iya ba fa. Allah, na sha wahala wajen tara kuɗin nan. Ya ce ba kai ka tara ba, Allah ne tara ma. Ya ce eh ya ji. Ba zai iya ba Allah, kawai ai haƙuri da abin da aka samu. Amma 40 gaskiya a mayar. Eh fa, Allah sarki, amma za ka samu wani talaka miliyan ɗin shi 2 da yan kai sai ya gaya mana tambaya. Mun mai lissafin kuɗin, wallahi ya cire ya ba wa talakawa. Mai miliyan 2 na iya bayarwa, wallahi. Miliyan 3 duk suna iya bayarwa. Daga lokacin da kuɗin ya ɗan hau wani mataki ne, to mutum sai na ganin yana tsoron talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kuma tadhira lil mal. Kana bayarwa Allah zai mai gurbin. Kuma wannan zakkar fa ka san mamaki, baka isa ka tara kuɗin da har ya kai zakka cikin shi ba jagwal ba, ƙarya kake yi. Inda kai ba annabi ba ne. Dan aka gane ai. Dole a ciniki akwai dan jagwal ɗaya biyu dai wanda sanin ka wani ba sanin ka ba. Duk ɗan kasuwa ka tambaye shi mana. Eh fa, dan wani abu dan sai da shi da dan matsala, wani abu dan sai da shi da dan matsala, wani kaza, wani dan canjin wani ya tafi ya bari, an gane ai, ka dan cuci wani, wani haka ne, ka dan wani dan ƙarya ƙarya a kasuwancin. To wani dan wannan jagwal jagwal din da ka jagwalgwala ya shiga cikin kuɗin shine fa, in dai kai mumini, malamai suka ce da ikon Allah, in dai kai mumini a shekara bai wuce 1 bisa 40 ɗin jagwala cikin dukiyarka. Ka tsahira lima sai ka cire, sai ka fitar da haƙƙin da dama ba naka ba ne, na wasu ne. Dama ba naka ba ne. Talakawan sai ka miyar musu. Idan a cikin akwai wanda kawai jagwal ɗin kuɗin shi dama ya koma hannunsa. Idan babu su Allah zai kai da mu, zai kai musu haƙƙin su. Shi kenan kayi free fa. Ba maganar lahira a jana ɗaukan zin, an ɗaukan ladan azumin guda 30 ana ba wani wani ƙato. Eh mana.
Kuma kar kana cewa ina da shi zan iya, sai lokacin da kai shi kunna za a gani. Wani zai na ganin a aba a 100,000, a miliyan 1 kai 40,000, miliyan 1 25, afwan, a miliyan 1 25,000, wallahi zan bayar. Ba sai ka san miliyan 1 tukunna. Eh mana, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Dan adam malaki cewa yajuzu bai'ul mudabbir fi dayn wal haja. Idan ka ce wa bawanka in na mutu ka zama ɗa, ana sai da shi dan biyan bashi kamar da annabi a can, ko kuma dan buƙata annabi ya sayar a can. Ka ce bawanka in na mutu ka zama ɗa, kuma ka je ka ci bashi ya ma ka tutu, zaka mutu da bashi, mala'iku su garkame ka a rami su kulle ka tsaure ka ne. Ka su mala'ikun kawai aikin Allah suke ba. Da aka ce su daure ka, wallahi igiya sai ta rage. Allah ka sa ka sa daure mu. Eh fa, kuma ka daurin ma ba irin na mutum ba fa, daurin mala'ika ba. To wai daurin mutum ma ya ne, bala ta daurin mala'ika. To idan kaga ana bin ka bashi sai ka ci a'a a'a, na zaka kai zaka siyar da bawanka dan ka biya bashin ka, ko kuma talauci ya dame ka. Idza iz ba iz ba ba rasul sai abdi rajulin kana qad dabbarahu lima ra'ahu min hajati ila thamanihi. Wannan abin da makaranta a sama, manzo Allah ya sai da bawan wani saboda yin da manzo Allah ya ga wannan mutumin na tsananin buƙatar kuɗi, kuma gashi bawan shi ƙwaya ɗaya, kuma ya ce in ya mutu ya zama ɗa. Annabi sai da bawan ya bashi kuɗi ya ce je ya ci abinci da shi. Wa ba'ad Aisha ta yazala na mudabbaratin lahalan masaharata. Aisha akwai ta baiwar tunana, Aisha take cewa in na mutu kin zama ya. Baiwar sai ta yi sauri ta gagara haƙura, na Aisha ta mutu haka. Sai ta ana Aisha asiri. Aisha ta gano wadda ta mata asirin. Aisha sai ta ce na fasa tadbir din, ta saida ta kawai haka. Eh, gaggawa ne. Na biyar, idza dabbarat al'amatu wa hiya hamilun. Idan aka yi mudabbaran baiwa tana da ciki, wa waladaha bi manzilatiha ya'tiqu minha bi mautil malik laha, sai ta aihu. To idan mai gidanta ya mutu, lokacin da bayan ya mutu sai ta aihu, yanzu wannan haifuwa da ta yi ta haifu tare da yancinta da yancin ɗanta. Ubangidan ya mutu bata haifu ba, kaga dama ya ce in ya mutu ta zama ya ko? To yana mutuwa ta zama ya, ɗanta ma ya zama ɗa. Li qawli Umar wa Jabir radiyallahu anhuma, Umar da Jabir suka ce waladul mudabbar bi manzilatiha, dan mudabbara mace yana gurbinta. Na shida, lissayyidi an yadaw mudabbarati li'annaha ma zalat fi mulki yamini. Ubangida yana da dama ya dinga takar baiwarsa da ya ce in ya mutu ta zama ya, saboda dama ai har yanzu baiwarsa ce ai. To na bai mutum ba ai, sai a jira in ya mutu tukuna sai a ce to shikenan ya mutu, amma tunda bai mutu yana dama ya take ta. Allah yana cewa illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Allah ya ce ba a yadda ku tara da kowa ba sai ga matayenku ko kuma abin da hannunku na dama ya mallaka. Wa qad ruwiya jawaz wa qawha an jamaahirus sahaba. An rawaito halaccin takar baiwar da aka ce an mutu ta zama ya daga sabon manzo Allah masu yawa. Na bakwai, law qatala al-mudabbaru sayyiduhu badal tadbirihi. Idan bawan da aka ce in an mutu ya zama ɗa, bawan sai ya kasa haƙuri, ubangidan ya ƙi mutuwa, ya jira ya jira ya ƙi mutuwa, shi kuma yana son yanci, kamar irin yaran masu kuɗi suke kashe iyayensu nan. Akwai irin uban da baya ba yaran shi kuɗin nan, to yasu ce kai wani bari mu kashe shi kawai mu gada. To idan bawa da aka masa mudabbara yayi gaggawan kashe ubangidansa, to yanzu wannan tadbir mudabbara in ya mutu, in an mutu ya zama da ke kansa din ya rushe, yana nan a bawa. Walam ya'tik mu'amalatan lahu bi naqdi qasdihi, ba zai intu ba saboda ya warware alƙawarin mu'amalar da suke da ubangidansa, ya gagara haƙuri yau Allah gaggawa. Wa hatta la yusbihu almudabbiruna yasta'jiluna mawt mudabbaratihim. Idan aka ce in an kashe shi, in ya kashe ma shikenan, to ba komai, to ya zama da ai da sun ne kashe mutane ai. A kai za a yanta ka ka jira shekara 100 mutum ya ki mutuwa ne? A za ka kashe shaf shaf ai. To shi yasa dan a kulle ƙofar, in ka kashe to kai bawa ne, sai ka yi aure ka jira mutuwar Allah. Al-mukatab. Mukatab shine ka rubuta wa bawanka wani adadin kuɗi. Mun yi a karanta a baya last week ko? Ka ce idan ya nemo adadin wannan kuɗin ya yantu. Shi ake cewa al-mukatab. Al-mukatab abdun. Mukatabi bawa ne.
Ya tiku sayyiduhu, ubangidan shi yana yanta shi ne ala malin yu'addihi lahu, bisa wani adadin kuɗi da zai dinga biya, ala nujumin, bisa wasu adadin lokuta. Najm shine zamanin min al-awqat bi ayi aqsati muayyana. Kenan zai ce kwatali a shekara, wata 4, wata 4 ka ba da kaza, wata 4 ka ba da kaza, wata 4 ka ba da kaza. Ko ya ce duk ƙarshen wata ka kawo kaza, ko duk wata 6 ka kawo kaza, ko duk shekara ka ba da kaza. To wannan adadin lokutan ubangidan zai ɗiba wa bawan. Idan kafin target ɗin ubangidan bawan ya cin masa ya gama biya, shikenan ya yantu. Idan kuma ubangidan ya ba wa bawa target, ya ce na baka daga nan zuwa Disamba, wata 6 ba, duk wata ka kawo min 200,000, zai kawo 1.2. Idan bawan ya ci, ya yantu. Idan bawan ya kasa, ya koma bauta, kuma wannan kuɗin ya zama na ubangidan. Wallahi kash ba, ai shine matsalan bauta din, ai shine matsalan bauta. Fa yaktubu lahu bidhalika sakkan. Idan bawan ya gama biya, ubangidan sai ya rubuta masa sak, shine kubutuwa. Zai rubuta masa cewa yanzu wani da wani ya biya ni kuɗi na, haka ya zama ɗa, sak. Fa mata adda aqsaduhu, duk lokacin da bawa ya gama biyan adadin abin da aka ɗiban masa, fi mawa'idiha, a adadin lokacin da ubangidan ya ɗeba masa, kana hurran, ya zama ɗa. Akwai abin da ake cewa al-mukatabul mutlaqa, kitaba. Ubangida ya ce kawai ni abin da nake so shine daga nan ya rage ma ko shekara miliyan zaka, in ka kawo miliyan 1 ka zama ɗa. In bai sa masa time ba, yanzu kawai biyan kuɗin ne zai sa zama ɗa. In ya sa masa time, daga ya kasa shi kenan ta rushe. Hukumul mukatab, hukumul mukataba, hukuncin kitaba a musulunci. Al-mukatabatu mustahabbatun, malai ce kitaba mustahabbi ne, liqaulillahi azza wa jalla, Allah yana cewa wallazina yabtaguna alkitab, wadda suke neman a rubuta musu kitaba a cikin bayinku, mimma malakat aymanukum, cikin abin da kuka mallaka, fakatibuhum, Allah ce ku rubuta musu kitaban, in alimtum fihim khaira, in kun fahimci cewa suna nufin alkhairi. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, kuma ku dan agaza musu da dukiyar da Allah madaukin sarki ya baku. Kinan idan ka ce bawanka ya nemo miliyan 1 ya zama da yawa, to kuma sai ka ɗauki 400,000 ka ce to ga gudunmuwa na 400,000 na baka, da haka yanzu 600 za ka kawo. Allah ya ce ku taimaka musu dan ya zama an yanta bawa da wuri. Wa qawlu rasul, man ce man aana ghariman, dukkan mutumin da ya taimaki wadda bashi ya masa katutu, aw ghaziyan, ko mai tafiya yaƙi fi sabilillah, aw mukataban, ko ya taimaki wani wadda aka rubuta masa kuɗi ya nemo ya fanshi kansa, fi kitabatihi, cikin abin da aka rubuta masa, azallahu Allahu yawma la zilla illa zilluhu. Allah madaukin sarki zai sa ka ƙarƙashin wata inuwar da a ranar kiyama babu wata inuwa sai wannan. Kana cikin inuwar Allah saboda kayi wani abu na a zo a gani, ai ƙwarai da gaske. To idan muka shiga ahkam din kuma yana da tsawo har guda 10 ne ma, sai mu tsaya nan ko. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan sai zamanto mana karatun ƙarshe kenan ko, daga ahkamuhu zuwa kan al-itqu.
Misali idan.